Da girma shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano, an yi hukunce-hukunce sun bayyana, amma wasu sun zo da ruɗani ko rashin fahimta. Amma dai shari'a ta tabbatar da dokar nan da aka yi, gwamna ya saka hannu. A matsayinka na ɗan ƙasa, ya ka fahimci fassarar waccan hukunci da ya bayyana?
Shi fa wancan alƙali liman yake ko? Waye ne ina gaya ma.
Waye ne?
Waye ne? Ai fitacce ne.
Ya fita.
Sosai kuwa, ai ya aiki sai da ya kamata kuma masa tafi. Saboda aiki ne wanda aka sa a yi shi akan son zuciya, shi kuma ya ga a matsayinsa na wanda ya sha inuwar kwano shekara da shekaru, ya ƙware a karatu har ya kai ga sa wannan hular rama, kuma ya zauna in ya ce a yi a yi, in ya ce kar a yi kar a yi. To ya tsaya ya tsayin daka ya yi abin da ya dace. Wato wannan alƙalin fitacce ne, ni ya burge ni. Saboda haka wannan alƙali ya ci gaba da aikinsa.
Jiya nake a baya an tsammaci abin da ake wata buƙata ba irin ita aka samu ba.
Eh to, ai wato ka san an ce shari'a saɓanin hankali, kuma aka ce na waje gwanin kokowa. Shi wannan alƙali wataƙila ta fuskar alaƙa ko ta fuskar zumunci ko ta fuskar zamantakewa ya sa aka kai masa wannan shari'a, wadda saboda wannan alaƙa ya ɗan riƙe fayil ɗin yake jujjuya shi har yake shiga ciki ya karatu ya dawo, har ta kai gaɓar da zai ce kai, wannan aiki a yi gaba, ba irin na ba ne. Kaga ya fitacce ne. Me ya koyi abin da za a ce bai dace ba ko abin da za a ce bai da hurumi, sai ce kawai a yi gaba.
To kuma bayan wannan ta samu, sai aka rawaito cewa kun yunƙura za ku rushe gida ko za ku gyara fasali ne. Me ka san lamari?
To ai shi Injiniya Abba Kabir tun da ya zo jihar Kano gyara yake yi. In ka kula tun daga Sabo BUK ta hanyar Gwarzo har ka je Ɗan Madanho hanyar Wudil, in dai da akwai ginin gwamnati an masa fenti, an gyara shi, an tsaftace shi, duk inda ya huhuje an gyara saboda kulawa da dukiyar al'umma da kuma cika alƙawarin da aka ɗauka na za a tsare mutuncin dukiyar mutanen Kano da rayuwarsu. To shi ma wannan gida kamar guest house ne na sarki. Shi kuma wannan tsohon sarkin gundumar birni ya je ya shiga ciki ya kama irin kamar inda 'yan Falasɗinu suke cewa ɗan kama guri zauna. Ya je ya tare a gidan nan babu a sanarwar hukuma, kuma a ƙarshe dai hukuma ta masa uzuri ƙila ko da ya yi tafiya ya dawo shi gurin ko gyara ake wa gidansa shi ma. To an ba shi wata kusan sati 2 ko 3, to ana ganin kamar ya kamata a ce ya gama gyaran nan. Ko da ita ma gwamnati, kasancewar sarki kamar wani guri da yake yada zango, sarki na gaske, shi wannan sasanni suke nan, idan zai je gaida mai martaba, ya gaida mai girma gwamna, yakan ɗan tsaya gurin ya ɗan huta. To ka a samu clashes kuma ka a je tadda gidan a wani irin yanayi. Shine mai girma gwamna ya ce shi ma na da haƙƙi da sarautar da gidajen duka na gwamnati ne. Saboda haka gwamna ya ce zai gyara shi ya inganta shi. Menene matsala?
To kuma ba wani kawai sai a ce rusau.
Ba rusau ba ne, gyara za a yi. Rufin ne za a yi na zamani irin wanda ake na Abuja nan mai ɗan doro yi sama za mu ɓare. Ka san ka ɓare sama, to ai shine zaka tabbatar kai aiki mai kyau. Idan kai aiki da raniya zaka tabbatar rufin ya kyau. Ai gwara kai da damuna ka gyara, idan ruwa ɗiga a gyara, a kira wannan mai rufi zai gyara. Amma so ake a ingantacce.
Abin da nake cewa, ya za a zo rufin kwano yanzu damuna a fara kwano damuna?
To in ba a yi ba za a gane an yi mai kyau. Dole da damuna za a ɓare. Ƙofofin ban ɗaki ma da na ɗakunan dukkan mun ɓaɓɓare su za a je a gyara. Duk suna cikin wanda za mu je gyara. Za a sa na zamani. Eh, saboda ban wasan sarki mai.
To kuma tunda akwai mutum a ciki, ba ku bari sai
A ai shi ya tsaye ne na makabarta. Me ya haɗa shi da zaman cikin ɗaki? Ai na makabarta mu muna aikin mu. Ai ya tsaye ne, sarki ne ya ya tsaye makabarsa. Ba shi ne mutumin da ke magana ba? Tsohon sarkin gunduma cikin birni?
Ana magana sarkin Kano, wa yake magana tsohon gunduma? Ai shi tsohon sarkin gunduma cikin birni ne. Wannan kuma magana ake ta sarkin Kano zai shiga. Ana ta maguzan asali aka ce wake ta su ci wake ta su ci wake. Ka gane?
Eh.
Ai ƙarshen waɗannan mutane kwamishinoni ne dama na Ganduje su biyar, wanda aka yi ɗaya a Buci, ɗaya a Ƙaraye, ɗaya a Rano, ɗaya a Gaya, ɗaya kuma a cikin ƙwaryar birni. Saboda haka ni tunani na, daga sanda Ganduje ya gama gwamna, su ma sun gama wasan kokon su su tafi. Dama ka ga ƙarfe 1 dare aka je aka raba musu kokarayensu da a ci balbal, ana ba su tsakar dare, wayan ba su sarakun, an ba su sandagi.
Ya magana sarkin yaƙin Ƙaraye?
Shi ma To ai na gaya maka garkuwar da aka bashi kamar ta riɗi ce.
Da ya ajiye da kansa.
Ana yarfa mata ruwa yarfi ɗaya kawai ga tare da ce kai zai mutu a guje. Na ce to kai ka gudu ka bar sarki, sarki yaƙi, ka halaka sarki. Ka kawo ya sani. Ai waye ne shi ba.
Wato ya sai shi waye ne.
A ya gane, ai ya gane.
Amma a ce mutum ya sarkin yaƙi ya fara yin warwara daidai ne?
Me yi? To ya zai? Ai ya san naɗin da aka yi da ba daidai ba ne. Ai drama ce. Ka san Kwankwaso da ai shi dama ya sunansa Ganduje. Ya ce na gane, na fahimce ku, na ƙware, na gano wayanku. So kuke ruwan nan ya shine ne kaɗai. Na shiga ruwa ko na shiga kwale-kwale kun ban ni. Wallahi sai dai nutse da ni da ku gona ɗaya, ba zai gande ban ba, ba zai nutse da ni kaɗai ba. Kai Ganduje, Allah biya ka. Ashe waye ne kai? Ka nutsar da wannan hakimai naka da wannan sarakunan gunduma gunduma, duk kun koma bayan gari. Yanzu sai ka je ka ba su SA ɗinka a inda kake aiki a garin Aragwa da Gwari, sai maka ya tsaye tsaye domin kaka ba su da aiki yi su ma kafin kai maka da gida.